Labari da ɗumi-ɗumi, Babiyana ta yi magana akan Sadiya Haruna da kuma Teemah Makamashi. Wani ya ƙara yin magana akan Kabiru Tupac. Labari da ɗumi-ɗumi, a halin yanzu ne za ku ji cewa Babiyana ta fito ta yi magana akan wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna da kuma Teemah Makamashi. Inda dai da fari ta fara da cewa Anty Rashida ta gode mata da ta yi sulhu da Sadiya Haruna. Sannan ta yi magana akan Sadiya Haruna da dan Allah kada ta kula waɗanda suke cewa ta ji tsoro ta fito ta ba da haƙuri. Ko da ma ta ji tsoron ta ba da haƙurin, ai sulhu alkhairi ne. Inda Babiyana ta ƙara da cewa ita fa duk inda sulhu yake tana wajen nan, in kuma babu sulhu ita ba ta wajen nan. Ta ƙara yin magana akan maza masu zuwa live video su dinga tsaya suna ganin abin da mata suke yi. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To, masha Allah, Ambassador Anti Rashida mai sa'a. Na yi murna, na yi farin ciki sosai. Ni in ba inda ake sulhu ba, gaskiya ba na zuwa, saboda sulhu alkhairi ne. Na ji daɗi da kuka yi sulhu da Sayyada Sadiya Haruna, abu ne mai kyau. Sadiya, kin yi ƙoƙari. Eh, kin yi ƙoƙari, saboda wasu za su iya cewa tsoron Anti Rashida kika ji ko abu makamancin haka. Eh, ko a gidan giya akwai babba. Kuma na ji daɗi sosai da kika bata haƙuri, kuma kika fito kika yi bidiyo kika bata haƙuri. Wallahi tallahi mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, saboda muna tare da Anti Rashida 100%. Yawwa, abu ya yi kyau sosai. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan mu Arewa TikTokers. Allah ya rugurguza munafukai, ya rugurguza munafukai. Ko kuma mazan nan da kuke bin gindin live live, ban sani ba ko sana'a ce ba ku da ita ko kuma abu makamancin haka. Dan Allah dan Annabi ku ban mu majuri, ku ban mu majuri. Duk wanda ya ƙara kira na ya ce zai yi mun gulman wani ko wata ko zai tambaye ni akan gulma ya ce kaza, duk abin da na gaya maka kai ka siya. Uban da sana'a ta nake yi, ina neman na kaina. Ba na cewa wani ya ɗau ƙwandalarsa ya ɗauka ya bani, ba na buƙatar ta. Haƙƙina nake nema, halal ɗina nake nema. In na je bacci wata ran da ƙyar nake kwanciya saboda kujiba kujibar rayuwa. Amma ku da kuke maza ma, ni ban sanya kuke ba ko yaya ne, oho, Allah dai ya shirya. Wallahi ɗaiɗai ne, mutum ɗaiɗai zan cire a TikTok da ba munafukai ba. Za su zo in abu ya same ki, they will sympathize with you. Oh, Allah sarki, har kuka, har kuka za su yi, amma suna matsa gefe, su za su fi kowa dariya, suna jin daɗi. Allah dai Ubangiji ya kyauta, Allah Ubangiji ya kyauta. Allah ya raba mu da munafukai da sharrin munafukai, saboda ni ba komai nake shiga ba, dan an tasa da uwata ne Anti Rashida, kuma sulhu alkhairi ne. Na ji daɗi, Sadiya Haruna, da kika roƙi gafarar Anti Rashida, na ji daɗi sosai.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya fito ya ƙara yin magana akan Kabiru Tupac bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending, na wani bawan Allah da ya fito ya ƙara yin magana akan Kabiru Tupac da kuma wata yarinya Fatima Adamu. Da ya fara da cewa a jiya ya yi magana akan Kabiru Tupac, to fa yau yana scrolling a TikTok ya ci karo da bidiyon Fatima Adamu inda take wanka da ƙasa. Inda ba wai wanka da ƙasan ne ya ba shi haushi, ta bayyana al'aurarta kuma a TikTok. Inda akan wannan ne dai ya fito ya ja mata kunne da ma za ta daina ta daina. Sannan ya ƙara yin magana akan Kabiru Tupac da kuma ita Fatima Adamu, inda ya ce Kabiru Tupac shi da ya tashi yin nasa ai bai yi amfani da najasa ba ko kuma dai wani abin da zai sa najasa a jiki, da garin gawayi ya yi, to don haka Fatima Adamu don Allah ta daina. Masu sauraron mu, ba san da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wato, salamu alaikum. Jiya na yi magana game da wannan yaron Kabir Tupac ba, game da yanda ya samu ɗaukakarsa kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya dafa masa ya basa ɗin. To yau ɗin nan kuma ina cikin scrolling ɗin TikTok. Kawai sai na ga wata yarinya ana ce mata Fatima wace ce? Ga ta nan dai a sama, za ku karanta ku gani. Ga bidiyon ta nan, sannan ga hoton ta na kafe shi. Yarinyar ita kuma tana mace fa, tana matsayin mace. Tunda ka ji Fatima ai ka san musulma ce.
To amma yarinyar ta ɗauko, idan ka shiga face ɗinta, tana ta watsa ƙasa a jikin, tana ta watsa, amma duka wani sassan jikinta wanda ya zama al'aura ne duk ana kallon su. To jama'a, neman ɗaukaka ba hauka bane ba. Neman ɗaukaka ba hauka bane, ka kare haƙƙin Allah. Yaron nan shi bai shiga haƙƙin Ubangiji ba neman ɗaukakan da ya, saboda abin da ya ɗiba a jikinsa ya watsa ba najasa bane ba, gawayi ne da digashi. So amma ke a matsayinki na mace Fatima, ina miki nasiha da ki kare al'aurarki. Mace fuskata da tafin ƙafarta shine kawai ba al'aura ba, amma gabaki ɗaya sassan jikinta al'aura ne. Kai, wani nassin ma ya zo gabaki ɗaya ma har ƙafarta da yatsunta duk al'aura ne. To abin da nake so da ke da Allah Fatima, neman ɗaukaka ba hauka bane. Tunda na ji sunanki Fatima mace ce, da a ce au tunda na ji sunanki Fatima musulma ce, da a ce na ji akasin haka, Eledayo ko Stephenin ko wace ce Joseph, zan gane cewa ba musulma ba ce. To Allah ya sa mu dace, wallahu ta'ala a'lam. Na gode sosai.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga ita da muhimman kanun su. Kun ji cewa Babiyana ta yi magana akan Sadiya Haruna da kuma Teemah Makamashi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update. Ta fito ta yi magana akan wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna da kuma Teemah Makamashi. Inda da fari dai Babiyana ta fara da cewa sulhu alkhairi ne, musamman ma sulhun da aka yi tsakanin Rashida Mai Sa'a da kuma Sayyada Sadiya Haruna. Dan ta ƙara yin magana akan Sayyada Sadiya Haruna, inda ta ce wa Sayyada Sadiya Haruna dan Allah kada ta kula mutanen da suke cewa ta ji tsoro ta fito ta bada haƙuri. Sannan ta ƙara yin magana akan mazan TikTok, inda take bayani akan cewar fa mazan TikTok dan Allah su daina zuwa live video na mata suna kallon abin da suke yi. Sannan kun ji cewa wani ya yi magana akan Kabiru Tupac da kuma wata yarinya Fatima Adamu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani bawan Allah yana magana akan wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Fatima Adamu. Da kuma Fatima Adamu ita ba wanka da gawayi ko kwata ko kuma dai wani abin take yi ba, ita da ƙasa take wanka. To akan wannan ne dai wannan bawan Allah ya fito yake magana akan cewar tana bayyana al'aurarta, dan Allah ta daina. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.